'Yan uwa musulmi, daga cikin miyagun aƙidun 'yan Shi'a waɗanda suka yi hannun riga da addininmu na Musulunci shine suna bautar Allah da tsinuwa da zagi mai muni ga mutanen da muke da aƙidar cewa Allah bai taɓa halittar masu tsarki irinsu ba. A aƙidar mu al'ummar musulmi, babu wasu mutane masu tsarki da Allah ya taɓa halitta, rana ta taɓa fitowa ta gansu, irin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Zaɓaɓɓu ne, Allah ne ya zaɓo su. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ɗaukaka su, Allah ya ware su, Allah ta'ala ya ba su falalar da ya ba su. Zaɓo su Allah ya yi, kama yanda zaɓo Annabi Muhammadu Allah ya yi sallallahu alaihi wasallama. Zaɓaɓɓen manzo ne, aka ba shi zaɓaɓɓun sahabbai, aka ba shi ɗalibai zaɓaɓɓu, zaƙaƙurai, masu himma da ƙoƙari da imani da gaskiya da ikhlasi. ‘Yan uwa musulmi, babu yanda za a yi mu taɓa haɗa gari ko mu haɗa hanya da mutanen da suke bautar Allah da tsinewa sahabban manzan Allah. Babu komai tsakaninmu da waɗannan mutane sai abin da ke tsakaninmu da wato Iblis, shedan. Babu abin da ke tsakaninmu da su sai gaba. Babu abin da ke tsakaninmu da su sai baƙar ƙiyayya da baƙar gaba. Ba za a taɓa samun soyayya tsakaninmu da mutanen da suka feƙe harshensu akan sahabban manzan Allah ba. To amma abin mamaki, ana yaudarar mutane a wannan zamani, ana ƙoƙarin nuna cewa wai mutanen kirki ne. Wai mutanen kirki ne saboda suna yaƙi da Amerika. Shine na ji wani malami yana cewa to idan yaƙi da Amerika ko yaƙi da Yahudawa yana mai da mutum mutumin kirki, to ashe wato wancan mutumin Germany da ya kashe Yahudawa, wane ne? Hitler. Da ashe Hitler shine wanda ya fi kowa imani kenan a duniya. Saboda Hitler ba musulmi ba ne, arne ne, almani ne ma, shiyu'i wanda bai da yana da aƙidar ma ba Allah. Arne ne cikakke, amma ya gano haɗarin Yahudawa ya yaƙe su. An ce ya kashe kusan kaso kusan Bayahude miliyan 6 Hitler ya kashe. Wannan ya sa Hitler ya zama mutumin kirki? Ya sa ya zama mumini? Ya sa ya zama abin ƙauna a wajen al'ummar musulmi? A'a, ba abin ƙauna ba ne, don arne ya yaƙi arne, duk arna ne. Wannan tsakaninsu ne, wata maslaha ce take gudana tsakaninsu, faɗa ne tsakanin arna. Ina ruwanka? Mu dai duk wanda ya iya tsinuwa ga Abubakar da Umar, to mu ma babu abin da ke tsakaninmu da shi sai tsinuwa. Allah ya tsine musu albarka. Allah ya tsine wanda ya iya zagin sahabban manzan Allah, ya iya zagin su, ya faɗi mummunar magana a kansu. Allah ka tsine musu albarka. Kuma wallahi ba Allah baya buƙatar mu yi wannan addu'a. Ba Allah baya buƙatar sai mun buɗe baki mun ce Allah ya tsine wa wanda ya soki sahabban manzan Allah. Tuni Allah ya tsine musu. Tuni tsinannin Allah ne. To amma yau saboda raunin aƙida a zukatan al'ummar musulmi, wai da labarai na BBC ake addini yau. Yau addini ya koma gwargwadon abin da wai 'yan jarida suka rubuta. Saboda raunin aƙida da raunin karatu ba mu san kanmu ba. Wai labaran da BBC ta faɗa, wai gwargwadon labaran shine mutum wai zai wayi gari da aƙidar da labaran ta nuna. Bai san addininsa ba, bai san aƙidarsa ba. Wai waɗannan miyagun mutane wai yau su zama ababen jibinta. Wai ɗan kunama ake runguma. Mai zagin Allah, mai zagin manzan Allah, mai zagin sahabban manzan Allah, Mai zagin Alƙur'ani, waɗannan mutane najasa, waɗannan karnuka, wai su ne abin ƙauna yau, wai gwargwadon labarai, wai an ce wai sun kai hari, wai an kai musu. Saboda raunin karatu da raunin ilimi a zukatan al'ummar musulmi. Yawa musulmi, ya zo a cikin wani littafi mai suna Haƙƙul Yaqin na wani babban malamin Shi'a da suke kiransa Al-Majlisi, ya yi babi, ya ce babu kufru Abi Bakrin wa Umar. Ya ce babin da zai tabbatar cewa Abubakar da Umar kafirai ne. Da ya wannan babin sai ya sauka ƙasa, sai ya ce wa minal ma'lumi, ya ce daga cikin abin da yake sananne, anna hadarata Fatima wa hadarata al-Amiri alaihim assalam kana ya'uddani Ababakar wa Umar munafiqaini zalimaini. Sai ya ƙarya ga Aliyu da Fatima, ya ce wai da Aliyu da Fatima suna da aƙidar cewa Abubakar da Umar kafirai ne. Abubakar da Umar kafirai ne, kuma Aliyu ya aura wa Umar ‘yar cikinsa. ‘Yan Shi'a, ko ba kusan tarihi ba? Umar ibn al-Khattab, daga cikin matansa akwai Ummu Kulthum bintu Ali ibn Abi Talib, bintuhu min Fatima, zaujatu Umar ibn al-Khattab. Yana kafirta shi kuma ya aura masa ‘yarsa ta cikinsa. Yayi gaba ya ce wa kana Umar yu'rafu bi annahu kafirun munafiq. Ya ce Umar ibn al-Khattab wai an san cewa wai kafiri ne, munafiki ne. Ina karanta wannan saboda wasu daga cikin al'umma sun ɗauka wai ɗan Shi'a ɗin za a je a tambaya, a ce ɗan Shi'a, wai da Allah kana zagin sahabbai? A ya ce a ƙarya ake min. Wasu sun ɗauka wai ɗan Shi'a ɗin za a tambaya, wai har da mata, wai a social media, wai 'yar Shi'a ce tana yaɗa Shi'anci, wai ana kiranta a waya, wai da Allah kuna zagin sahabbai? Waɗannan su ne reference na Shi'anci? Ko Zakzaky za a ɗauke shi a matsayin reference na Shi'anci? Ai Shi'anci an gama rubuta shi a littafi. Ga Majalisi ya yi babi, ya ce babin kafircin Abubakar da Umar, aƙidar su kenan. Akwai wani malamin su da ake kira Al-Hurrul Amili, ya yi babi, ya ce babu istihbabi la'ani a'da'id din aqiba sala bi asma'ihim. Wa idan ka idar da sallah kan ka tashi, ba muna cewa astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam, mu ahlus sunna muna yin zikiran da manzo Allah ya koya mana. Wai su kan ka tashi, ba za ka tashi ba sai ka tsine wa sahabban manzon Allah. Ga addu'ar da za ka yi ka tsine musu, ga ta Kulaini ya rawaito cikin Furu'ul Kafi. Wai in ka tashi ga yanda ake yin addu'ar, ka ce Allahumma da'if la'anataka wa ba'asaka wa nakalaka wa azabaka. Ya Allah, ka ninka azabarka da tsinuwarka da fushinka da narkon azabarka alal ladaini kafara ni'mataka wa khawwafa rasulaka wa halla aqda wasiyatihi wa nabadha ahdahu fi khilafatihi min ba'dihi wa da'a maqamahu wa ghayyara ahkamahu wa baddala sunanahu wa qalaba dinahu wa mana'a khalifatahu min sadd الظلم wa taqwim al-awaji wa imda'i الأحكام وإظهار دين الإسلام وإقامة حدود القرآن. اللهم لعنهما والأم وابنتيهما. Wayan kai da sallah ba za ka tashi ba sai ka tsine wa Abubakar da Umar da matan manzon Allah guda biyu, Aisha da Hafsa. Wannan addinin ‘yan uwanmu ne? Waɗannan mutanen muna da alaƙa da su? Duk baƙar adawa da gaba da take tsakaninmu da kowane arne, haka take tsakaninmu da duk wanda ya taɓa sahabban manzon Allah. Aqulu alladhi tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa qumu ila salat.